An nemi babban kwamandan sojan ƙasar Nijar an rasa, wanda ta kai ta kawo ga cewa yanzu haka ƙasar Nijar ɗin ta faɗa cikin yanayi na zulumi da firgici, ta yadda suke zargin waɗansu manya-manyan ƙasashe da aiwatar da hakan. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribe haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. Wannan kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa. Wayewar garin yau ne aka nemi babban kwamandan sojan ƙasar Nijar aka rasa, sai dai kuma hakan bai ba da mamaki ba duba da irin yanayin takon sakar da yake tsakanin ƙasar Nijar ɗin da sauran ƙasashe waɗanda suka haɗa da makwabtanta da ma kuma waɗanda ba makwabtanta ba. Lalle babu shakka a cikin manyan ƙasashen da ake zargi da sa hannu a batan babban kwamandan sojan na ƙasar Nijar akwai ƙasar Faransa. Haka zalika idan mun yo nan ƙasa-ƙasa, ma'ana dai ƙasar Afirka, ƙasashen Afirka, za mu duba irin ƙasar Benin, yanayin yadda suke da takon saƙa tsakaninsu da ƙasar ta Nijar. Sai dai ba fa ƙaramin abin mamaki ba ne a ce kwamandan soji guda ya ɓace a cikin ƙasa, sai dai idan a ƙasar aka sace shi, ba wai ƙasar aka bari da shi ba. Lalle babu shakka to idan a ƙasar aka sace shi, sai dai an yi irin abin nan wanda ake cewa da ɗan gari aka ci gari. Idan kuma ya kasance duk ba waɗannan waɗanda ake zargi ba ne a kan ɓatan kwamandan sojan, to lalle babu shakka akwai wani lauje a cikin naɗi. Duba da yanayin yadda ya kasance aka ce ɗan ƙasa ne a bisa sharaɗin kansa ya sace kwamandan sojan, to fa lalle babu shakka lauje ne cikin naɗi na cewa akwai wani sharaɗi mai ƙarfi a cikin zuciyarsa, ko kuma mu ce shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda suke kishin tsohuwar gwamnatin Muhammad Bazoum. Wanda idan kuma ya kasance akwai sa hannun waɗannan ƙasashe da ake zargi, to fa lalle babu shakka akwai wani babban al'amari a ƙasa wanda suke ƙullawa ba shi kaɗai ba. Wanda in an ce kwamandan sojan ya ɓata, to za mu iya cewa shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda yake ƙaya, ma'ana dai kifi mai ƙaya, wanda ba a cinsa ta sauƙi, duba da yanayin yadda aka san cewa akwai kwamandoji da dama waɗanda suka hana ƙasashen rawar gani guda biyu. Wanda shi yasa ma ake zargin cewa ƙila shi ma wannan sojan kwamandan yana ciki, shi yasa aka sauri aka ɓatar da shi akan irin yanayin yadda suke fitowa suna kalamai akan sauran ƙasashe na cewa babu gudu babu ja da baya, gwamnatin soji a ƙasar Nijar ita ce guda ɗaya. To dai wannan shine babban abin da yake faruwa a cikin ƙasar ta Nijar wanda aka waye gari da shi mara daɗi. Masu sauraron mu yau da kullum, ku ci gaba da biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi mana comment, ku yi mana liking. Ne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa.